Haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya na ci gaba da haifar da matsalolin taɓarɓarewar muhalli. Wata mai sana'ar ɗinka suturu a birnin, Eunice Aja, tana amfani da ƙwarewar da take da ita wajen janyo hankali kan hatsarin da ke tattare da taɓarɓarewar muhalli da kuma buƙatar ɗaukar mataki a kai. Ilyasu Kasimu na ɗauke da rahoton.
Daga irin suturin da take ɗinkawa za a gane cewa Malama Eunice mutum ce mai ƙaunar muhalli. Hakan ya sa ta ƙudiri aniyar yaƙi da lalata muhalli, musamman tono ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kuma tana amfani da hazaƙarta ta iya ɗinki domin ta nuna hakan, kamar yadda ta yi a wajen bikin nuna suturu na Africol Fash da ya faru a Jos, wanda aka yi laƙabi da yaƙi da gurɓata muhalli.
I am so, so, so interested about.
Ina matuƙar son muhalli, musamman yadda za a raba muhalli da bola. Ni ba na zubar da abubuwa da nake so. Akwai abin da zan iya ƙirƙira daga gare su, komai ƙanƙantarsa. Kuma na daɗe ina yin haka. Mutane suna ganin cewar zubar da bola shi ne kaɗai ɓata muhalli. A'a, abin ya shige nan. Shi ma tono ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba yana lalata muhalli. Shin gurɓata ruwa ne? Ɓata muhalli da tafkuna da ba su da amfani ne? Abin ke nan da nake ƙoƙarin nunawa da ɗinkunana.
So that is what I'm depicting.
Jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar Najeriya na cikin jihohi da ke da arzikin ma'adinai irin su kuza, monoxide, columbite, tantalite da dai sauransu. Kuma kamar sauran jihohin ƙasar da ke da arzikin ma'adinai ɗin, ita ma tana fama da matsalar haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ke haifar da lalacewar muhalli, musamman ƙasar gona. A wajen wannan biki na Africol Fash na bana, sauran maɗinka su ma sun yi tsokaci kan wannan batu na gurɓata muhalli.
Fashion is a way of life. Fashion is also my culture.
Sutura salo ne na rayuwa. Sutura al'adata ce. Sutura wata hanya ce da nakan isar da saƙo. Ina amfani da ɗinkunana ina isar da saƙo game da muhalli. Ina yin nasiha game da kaucewa gurɓata muhalli. Shi ya sa nake amfani da yadudduka da ba su ɓata muhalli. Kuma nakan ba wa mutane shawarar su ma su riƙa amfani da ire-iren waɗannan yadudduka.
And all. Yeah.
Shugaban na kamfanin Africol Fash, wanda ya shirya wannan biki, ya bayyana mani dalilin da ya sa suka yi wa wannan biki laƙabi da yaƙi da gurɓatar muhalli.
Climate change is a global thing now.
Ɗumamar yanayi ya zama ruwan dare gama duniya. Mun ga abin da ya faru a jihar Borno, Najeriya, da abin da ya faru a Turai, duk dalilin ɗumamar yanayi. A ganina ba mu ririta muhallanmu kamar yadda muke ririta kawunanmu. Don haka na ga ya dace mu fito mu yi fafutuka, don dole mu yi magana. Mu wayar da kan al'umma game da illar gurɓata muhalli da kuma mahimmancin tsaftace muhalli da kuma uwa uba mahimmancin shuka bishiya.
The statistics shows that
Bincike ya nuna cewa masana'antar ɗinke-ɗinke tana daga cikin masana'antu da ke taimakawa gaya wajen gurɓata muhalli. Shi yasa ya zama dole maɗinka su zama gaba-gaba wajen yaƙi da lalata muhalli da tallata sake sarrafa tsofaffin ababe, musamman wajen ɗinki.
Duk da halin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fama da shi, wannan taro ya ga mutane, kuma bisa alamu saƙo ya isa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.